أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله القائل في الكتاب العزيز: فيه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات، فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله، والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر بذلك إلا أولو الألباب. والصلاة والسلام على النبي القائل في الحديث الشريف: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. والقائل أيضا: اللهم رب السماوات السبع ورب الأرض، فالق الحب والنوى، منزل التوراة والإنجيل والفرقان، أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء. وعلى آله وأصحابه الذين أخذوا منه ورووا عنه، كأم سلمة القائلة: الاستواء معلوم والكيف مجهول والسؤال عنه بدعة. وعلى التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan wannan, ci gaba da karatun da muka tsoko na littafi mai girma na Ulumul Mu'amalati da Shehu Ɗan Fodiyo, wanda Shehu Ɗan Fodiyo ya rubuta shi a cikin mu'amala ta tsakanin bawa da Allahnsa da yadda zai riƙe shi, da kuma mu'amala ta ibada, yadda zai riƙe ibada da zai yi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala al-mustahiqqu bil ibada. Mun karanta bayani inda aka fito game da ma'ana alwujudu, shine samuwa Allah. Muka karanta ayoyi na Alƙur'ani masu gwadin lalle akwai Allah subhanahu wata'ala, li'annahu khaliqul makhluqat, saboda shi ya halicci dukkanin halittunsa. To godiya ta tabbata ga Allah da ya gwada muna wannan lokaci da muka dawo zuwa ci gaba da wannan karatu domin tabbatar da sifofin Allah waɗanda suka tabbatu a gare shi, wanda yake mun san cewa ita dai sifa alwujud, kamar yadda muka gabata, sifa ce ta Allah subhanahu wata'ala, wadda Allah yana cewa: afillahi shakkun fadiris samawati wal ard, cewa babu kokwanto game da Allah subhanahu wata'ala, wanda yake shi Allah nan mahaliccin sammai bakwai na da ƙasai bakwai da har abin da ke tsakiyarsu da har abin da ya wuce samman bakwai, duk Allah shi ne mahalicinsu, kamar al'arshi da kursi da aljanna, dukkaninsu, irin su Sidratul Muntaha, kaga duk ba cikin sammai bakwai suke ba, irin su Lauhul Mahfuz, dukkaninsu kaga Allah subhanahu wata'ala shi yayi su, kuma bai da buƙata da kowa na kowansu. Allah baya da buƙata da Lauhul Mahfuz, baya buƙata da al'arshi, baya buƙata da aljanna, baya buƙata da sammai bakwai gaba ɗai, baya buƙata da duk wanda a cikinsu, baya da buƙata da muwa, bai da buƙatar da ga Allah subhanahu wata'ala zuwa gare mu, mu halittu ne. Shi yasa Allah ya ce huwal qahiru fawqa ibadihi. Bayan haka Allah ya ce wa huwal ganiyyu, wallahu huwal ganiyul hamid. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah, wallahu huwal ganiyul hamid. To yau karatunmu zai tashi ƙarƙashin zancen Malam Usmanu bin Fodiyo ta gammadahu Allah bi rahmatihi, inda Shehu Usmanu ke cewa, mina na ke cewa qadimun, Allah subhanahu wata'ala marashi farko ne, ba za a ce Allah na farko ba ne, ko kuma ba za a ce na magabaci ba ne. In ka ce magabaci ana jin hudusi, in ka ce na farko ne ana jin hudusi. Da ka ce Allah shi an na farko, to kenan yi ne an kai, shi an ka fara yi, ko ba haka ba ne?
Na haka ba za a ce Allah shi an na farko ba, sai dai ka ce Allah shi ne marashi farko, sai dai ka ce Allah shi ne marashi farko. Shi yasa ka ji mai risala yana cewa laisa li awwaliyatihi ibtida'un wala li akhiriyatihi inqida'un. Ibtida'un, faruwa, laisa bata zamo ba li awwaliyatihi, ga rashin harkon Allah. Haka zaka fassara shi, li awwaliyatihi, ga rashin harkon Allah. Wala li akhiriyatihi inqida'un, inqida'un ƙarewa, wala bata zamo ba li akhiriyatihi, ga rashin ƙarshen Allah. Wannan shi ne ƙa'ida ta maluman tauhidi da suka aza. Don haka Allah ƙadimun ne, marashi farko na. Dalili da ke gwadin Allah subhanahu wata'ala marashi farko na, daga ciki dukkanin halittun Allah shi ya yi su. Sa'an nan kasancewarsa shi Allah ba halitta ba ne. Da haka tun da ko ba halitta ba ne, to lalle bai da farko. Dalili a cikin Alƙur'ani, Allah subhanahu wata'ala yana cewa huwal awwalu, shine an mara shi farko. Nan ne ba za ka ce huwal awwalu shi an na farko ba, a'a, huwal awwalu shine mara shi farko, saboda bai da farko. Wal akhiru kuma shine mara shi ƙarshe. Haka maluma sun ka fassara wannan ayat. Bayan wannan sai malam ya ce mi baƙin marashi ƙarshe ne, saboda hujjojin da za mu zuba suna tare. Huwal awwalu wal akhiru wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Cewa huwal awwalu, Allah shine marashi farko, wal akhiru kuma shine marashi ƙarshe, wal zahiru, Allah shine marin jayin kowa da kowa, wal baɗin, Allah subhanahu wata'ala shine an masani da dukkanin abin da a ɓoye, kuma ya ɓoyi ga idanun kowa, ba wanda yake yana iya riskuwa ga ganin Allah subhanahu wata'ala. La tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absara. Dan haka shi Allah baya da farko, baya da ƙarshe. Dalili na farko a cikin ayar Qur'ani kenan. Na biyu a cikin ayar Qur'ani game da rashin ƙarshen Allah, Allah yana cewa kullu man alaiha fan, duk wanda a bisa doron duniya ƙarewa zai, duk wanda a cikin duniya halaka zai, komi na ƙararre na. Sama za ta ƙare, ƙasai bakwai za su ƙare, halittun da a cikinsu kowa zai yi gaba. Allah subhanahu wata'ala yana cewa izas sama'un shaqqat wa azinat li rabbiha wa huqqat wa idhal ardu muddat. Can Allah subhanahu wata'ala yana cewa in can da Allah subhanahu wata'ala ce izas sama'un shaqqat, kaga duk sama caccagewa za ta yi, caccagewa za ta yi. Kuma wani wuri Allah ya ce wa shaqqatis sama'u fahiya yawma izin wahiya, sama gaba ɗaya za ta ɓaɓɓarke ta caccage tana mai rauni. Wal malaku ala arja'iha wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya. Gaba ɗaya sama za ta caccage ta yi rauni, gaba ɗaya in ta caccage ta yi rauni, mala'iku su tallabe al'arshi. Tau, kaga duk Allah bai da buƙata da su kenan, saboda dukkanin su rauni gare su, caccagewa za su yi. Ita kuma ƙasa ma za a rumbuce ta gaba ɗai a kwashe ta. Can ga inda Allah ce yau mana ɗawi sama, lokacin da gaba ɗai za a nannaɗe sama a yi gaba da ita, ƙasan ma za a naɗe ta. Allah subhanahu wa ta'ala, iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddisu akhbaraha. Kaga dukkanin su halaka za su yi, ƙarewa za su yi. Mutane kullu man alaiha fan, duk wanda a bisa ƙasa ƙarewa zai yi. Wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram, zatin Allah kawai zai rage. Saboda mi? Li adami hudusihi wa adami fana'ihi, da saboda rashin warko ne da rashin ƙarewa ta shi Allah ba zai ƙare ba abada. Wannan shine ma'anan mi manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allahumma rabbas samawati sab' wa rabbal ard faliqal habbi wan nawa munzilat tawrati wal injil Munzil at-taurati wal injil wal furqan, wa fi riwayatin wal qur'an. Antal awwalu falaysa qablaka shay'un. Kaga wacce ma'anar ta hito, mara shi harko kenan. Huwal awwalu din da Allah ya ce, to falaysa qabla Allah subhanahu wa ta'ala shay'un, ba komi kamin Allah, dan haka Allah baya da farko. Antal awwalu falaysa qablaka shay'un. Shi yasa dukkanin fassara ta Alqur'ani, idan zaka riƙe fassara ta Alqur'ani, ka riƙe ta ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan baka riƙe ta ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka riƙe ta ga asaru sahaba, hadisan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan baka riƙa ga asaru sahaba ba, ka riƙa ga asaru tabi'ina ko kuma tabi'u tabi'ina. Khairul quruni qarni wa thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum. Wannan shine abin da an ka azama game da Alqur'anin Allah. Allah yana cewa mun saukar da Alqur'ani gare ka, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim, domin ka bayyana ma mutane abin da an ka sauka musu. To nan ne muna cikin matsala ta fanni na aqida. Abinda za mu yi nan gaba ɗai, za mu yi shi ne bisa ga adalci, bisa ga adalci na ahlus sunna. Kuma tahiya ce ita attahiya tun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har abin da ya zube ƙasa, har tabi'ina, har sahabbai, har tabi'ina, har tabi'ut tabi'ina, har abin da ya taho shay'an fa shay'an fa shay'an fa shay'an fa shay'an, sannu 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 sannu, har abin da ya kawo gare ni nan, ni gani nan ɗan ƙarami, har an ka wuce su Shehu Usmanu, har an kawo ga zamanin ga namu. Duk duniya abin da za mu faɗa haka tattahi, ahlus sunna haka sun ka tashi. Ba mutum guda ahlus sunna wanda ya kauce, sai waɗanda sun ka samu kuskure. Daga cikin waɗanda sun ka samu kuskure ga tahiyar da za mu yi, za mu kawo babban malami, imami, mujtahidi, wanda duk duniya ta yadda da ilimi ne, kuma mu mun yadda da ilimi ne, kuma mun yadda da ahlus sunna ne. Ahlus sunna idan yayi kuskure, lada yaka samu. In yayi kuskure guda, in yayi kuskure, to ba za a rubuta mai wannan kuskure ba. Saboda mi? Saboda kuskure na mujtahidina, ko kuskure yayi, lada yaka samu. To wannan mujtahidin shine Ibnu Taymiyya, Shaykhul Islam Ibnu Taymiyya. Shi ɗaya ya tahi akan cikin waɗanda yake a ahlus sunna, shi ɗaya ya tahi akan ababin da za mu yi magana gare su, shi ɗaya ya saba, amma dukkanin waɗanda a ahlus sunna ba su saba ba. Ɗalibi ne Ibnul Qayyim al-Jawziya ya bi shi akan ra'ayuka waɗannan, amma shi Ibnul Qayyim al-Jawziya ba mujtahidi ba ne, sa'an nan kuma da gangan yayi. Ba za mu yi magana akan Abdul Wahhabi ba, saboda shi Abdul Wahhabi wanda ya rubuta Kitabut Tauhid, ba na yi ne don in ci zarafin maluma ba. Za mu waɗi gaskiya, hum rijalun wa nahnu rijal, wa kulluhum min ummatin Rasul sallallahu alaihi wa sallam, wa nahnu min ummatin Rasul sallallahu alaihi wa sallam. Yamunnu Allah subhanahu wa ta'ala alaina kama manna alaihim. Allah ne muna baiwa kamar yadda ya musu, saboda al'umma annabi ne, mu ma al'umma annabi muke. Amma Abdul Wahhabi shi ko duk Kitabut Tauhidi gaba ɗaya abin da a ciki, irin tahiya da Abdul Wahhabi yayi a cikin Kitabut Tauhidi, wallahi sako ɗaya yayi, kuma da gangan yayi. Saboda na ɗaya dai ko larabci bai iya ba, larabcin ma na cikin Kitabut Tauhidi ba larabci ba ne, iyaka dai ai maneji. Kai da kanka ka diba shi ka san ɗaya an ɗauko ayoyin Ƙur'ani na an rubuta kuma an to an laƙe musu. Min gairi tafsirin alwarid anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam wala asari sahabati ridwanullahi ta'ala alaihim, ba da tafsirin manzon Allah ba ga ayoyi. Don haka duk wanda ya ce maka a amintum man fis sama was sama banainaha bi aidin, duk wanda ya ce ma wa'annan ayoyin ga fassara, suka ce a'a malam, ba ma neman fassararsu. Kaifa fassara nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam hadhihi al-ayat? Ya manzon Allah ya fassara wa'annan ayoyi? Ya sahabban manzon Allah sun ka fassara? Idan ba su fassara ba, baka ga hujja ba, sai ka ce to a tsaya nan, ba ne fassara ba ka fassara ba. Saboda mi? Saboda manzon Allah bai fassara ba, sahabbai ba su fassara ba, tabi'una ba su fassara ba. Abinda a karatun su kawai ka wuce su, ka karanta su amin ruha kama ja bila tafsirin, kamar wada Imamu Zahabi ya kwaɗi a cikin Siyaru a Alamin Nubala ina shi. To nan ne ya Da Allah subhanahu wa ta'ala, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa antal akhiru falaysa ba'daka shay'un. Kai ne wanda yake marashi ƙarshen da babu komi baya gare shi. Wa anta zahiru falaysa fawqaka shay'un. Kai ne amarin jayi, sama da kai babu komi. Fauqiya nan ne ya fauqiyatu darajati ta war rif'ati. Fauqiya ana nuhin ta ɗaukaka kenan, ba wanda a maɗaukaki gaba gare ka, ka rinjaye kowa. Fauqiya ce ta ma'ana ba ta hissiya ba. Yanzu in muka ce as-sama'u fawqana, amma maluma arbiya suna cewa babu fasaha ko as-sama'u fawqana, al-ardu tatana, an-naru haratun. Maluma arbiya su sun ce nan ne ba kalamu ta ba dan babu fasaha. To in muka ce ga sama saman mu, in ka diba zaka ga sama saman ka, fauqiya kenan hissiya. Amma ga ma'ana in ka ce Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama ga kowa, sama an kai da shi gami ga daraja da matsayi. To wannan fauqiyar ta ma'ana ce irin ta ga Allah. Huwal qahiru fawqa ibadihi. Kun gane magana na? Huwal qahiru fawqa ibadihi. Allah ya rinjaye kowa da kowa ga daraja cikin bayinsa. To nan ne ya sai Shehu Usmanu ya ce mi qadimun. Bayan ya ce qadimun kenan la awwala lahu. Antal awwalu falaysa qablaka shay'un, kamar wanda manzon Allah ya ce. Kenan shehu na da hujja. Baƙin marashi ƙarshe na, wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikrami. Shehu Usmanu na da hujja, ba haka ɗaya ya haɗi ba. Wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram, ga sunan Allah can albaki ko albaki alwaris. Shi alwarisu na sara albaki, shi ke gadon kowa da komi ko ba haka ba ne? Allah subhanahu wata'ala shine zai gadon kowa da komi, baƙin kenan. Sa'anan manzon Allah ya ce wa antal akhiru falaisa ba'daka shay'un. Kaga da dalilin dan fodiwi. Wannan shine bakin bayanin waɗannan abubuwan. Alqidamu, albaqa'u. Sai me shi na can mai Bada'ul Amali yake cewa, dan muna ɗan jan 'yan baituka. Yaqulu al-abdu fi bada'il amali li tauhidin bi nazmin kalla ali ilahul khalqi maulana qadimun wa mawsufun bi awsafil kamali هو الحي المدبر كل أمر هو الحق المقدر ذو الجلال مريد الخير والشر القبيح ولكن ليس يرضى بالمحال صفات الله ليست عين ذات ولا غير سواه ذا انفصال صفات الذات والأفعال درا قديمات مسونات الزوال نسمي الله شيئا لا كالأشياء وذاتا عن جهات الست خالي. Maturidiya kenan, aƙida daga cikin aƙidodin ahlus sunna a cikin Bada'ul Amali. Mukhalifun li halqihi, shi Allah subhanahu wata'ala ya saba ma dukkanin halittunsa, ba wanda a irin Allah subhanahu wata'ala. Saboda zatul lahi subhanahu wata'ala, Allahu zatul la sifatun, Allah zati na la sifatan, ba sifa ne ba. Allahu zatun la sifatan, Allah zati na ba sifa ne ba. Laisa bi ma huwa bi jirmin wala sifata lil jirmi, kuma Allah ba jiki ba ne, balle ka ce jiki na a taɓa shi. Wala zu tarkibin, Allah ba tsara shi an kai ba wanda an ka tsara mu. Shi yasa Imamu Malik ya ce ƙwace yadullahi ya ɗaga hannu nai a kace hannun nan. Da kace yadullahi ka ɗaga hannu, kana nuhin hannunka jariha na gaba na, to a kace shi. Da kace ma Allah hannu, to a kace.
Siffofin Allah ne nan muke magana, kuma za mu yi shi akan Ƙur'ani da hadisi, don ka adibi cewa kamar muna magana bisa ga son rayuwa, nan ne babu son rayuwa. Mukhalifun lil hawadis, ko shi Allah ya saba ma dukkanin halittunsa, ko mukhalifun li halqihi wa zulgina, ko ba haka ya ce ba? Mukhalifun li halqihi wa zulgina. Shi Allah subhanahu wata'ala ya saba ma dukkanin halittu ne, baya da buƙata da komi. Allah yana cewa laisa kamislihi shay'un, ba wani abu wanda a iri ne. Al ashiya'u nan ne dukkanin ya gama komi. Za a ce ma Allah shay'un, Allah abu ne saboda maujudun, kullu maujudin fa huwa shay'un. Dukkanin abin da a samu mai shay'un na Allah subhanahu wata'ala maujudun. Dan haka amman kam shi kuma Allah kana Allah wala shay'a ma'ahu, Allah bai gushe ba, babu komi tare da shi. Nan da aka ce mukhalifun lil hawadis, Allah subhanahu wata'ala ya samu nan ne ya sabawa ta zati. Zatin Allah ba ɗaya yake da zatin kowa ba, saboda zatin Allah ba jurmuna ba, kai kuma jurmu kake. Zatin Allah ba jismu ne ba, sifikun na yi. Zatin Allah ba jismu ne ba, ba jismu ne ba. Don haka ya saba ma zatin kowa. Zatin Allah subhanahu wata'ala sa'annan kuma bai da buƙata, kai kuma naka yana da buƙata. Sa'annan zatun Allah subhanahu wata'ala la yazalu bi jami'i sifatihi, bai gushewa, yana nan tare da dukkanin sifofinsa. Wanda kasan zatun lahi qadimun ne, to haka sifatun lahi qadimatun ne. Sifatun zati kenan, sifofin zati qadimatun ne. Li asifatu la taqumu bi nafsiha, sifa ba ta tsayuwa da kanta. La budda an ta'khudha zatan taqumu bihi, babu makawa sai sifa ta samu inda za ta tsaya. Yanzu misali fenti, in ka ce ka to kai henti ɗaya cikin sarari, yana tsayawa? Sai an samu gina kaye shi. Don haka sifofin Allah su kuma suna nan tare da Allah. Wadda zatin Allah bai da harko bai da ƙarshe, haka sifofin Allah ba su da harko ba su da ƙarshe. Don haka sifa Allah suna nan tare da shi. Mukhalifun li halqihi, shi Allah ya saba ma dukkanin halittu ne. Allah yana cewa laisa kamislihi shay'un, ai laisa misluhu shay'un. Wannan kafu za'ida ce, babu irin Allah subhanahu wata'ala. Sai malam ya ce me? Ta malam ya ce wa qa'imun bi nafsi, Allah ya wadatu da zatinsa. To nan magana take, Allah ya wadatu da zatinsa, ba shi buƙata da kowane irin zati, ba shi buƙata da komi. Sa'an nan kuma duk abin da Allah yake tare da shi yana nan tare da shi bisa ga neman sani. Al'umma Ahlus sunna, duniya na kallon mu, duniya na kallo na nan ne da nake. To mu wakan mu adalci, billahi allazi la ilaha illa huwa, ina mai gaya muku abin da zan faɗa wurin ga wallahi shine fahimta ta Ahlus sunnan duniya gaba ɗaya. Shugaba na Ahlus sunna gaba ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abinda zan faɗa na wallahi shine fahimtarsa, shine fahimtar sahabbansa, shine fahimtar tabi'ina, shine fahimtar tabi'ut tabi'ina, shine fahimtar dukkanin malami na Ahlus sunna duniya. Sa'annan abin da duk zan faɗa nan ne, idan ƙarya ni wa magabata tun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tun manzon Allah, na yadda a tara mu a yi min hukunci, dukkanin hukunci wanda ya dace da addinin musulunci a yi min shi, ko da na kisa na, wallahi na yadda. Sa'an nan ana kallon mu, ana jin mu duk duniya, ana kallon mu, ana jin mu. Dukkanin wanda ke ganin abin da zan faɗa wurin nan ba gaskiya na ba, a shirye niki da ya ƙalubalance ni. Wallahi billahi tallahi, in yayi nasara da ni akan hujja guda, zan bashi ₦100,000. Abin da zan faɗa wurin ga akan ayatu sifatil mutashabihat, Allah yana cewa fihi ayatun muhkamatun Wa ukharu mutashabihatun. Cikin Qur'ani dai akwai ayatul muhkamat, mun san al-ayatul muhkamat, ayatul ahkami suna nan. In baka sani baka je ka diba cikin Tafsirul Qurtubi, yayi shi na akan tafsiru ahkamil Qur'ani, yayi shi ne akan ayatul ahkami kawai. Sai ayatul sifati, su ne al-mutashabihat. Wa'annan ayatul sifatil mutashabihat dukkaninsu su ne ake ta rikici na duniya a kansu, kuma ba wanda ya kawo irin wannan rikici ya yi tsanani irin su Ibnu Zaguni, asalin mujassima na farko, masu faɗa hannun Allah, kan Allah, ƙawahun Allah, cikin Allah. Akwai waɗanda ma na ce Allah wani abu garai ga huska, wasu ka ce kai ma kai wata abu in ka ji shi na tajassimi, na kamanta Allah da mutum, sai kai mamaki. Duniya wanda ya tallaci wanga ƙungiyancin shi Abdul Wahabi mai Kitabu Tauhidi. Gaba ɗai duk wanda ya halaka kusan bayan lokaci ne shi ya halaka shi. Shi wannan ba za mu ce mai Ahlus Sunna ba, amma Ibnu Taymiyya mun yi mai uzuri, mujtahidi na kuma malami na kuma Ahlus Sunna ne. Duk abin da ya waɗa a cikin Alhawi lil Fatawi nashi mun yi mai uzuri. Cikin Aqidatul Mu'mini nashi abin da ya waɗa yana da uzuri ga shari'a, saboda shi mujtahidi na, bakin ganewa te annan. Amma bayan shi, duk wanda ya gane gaskiya, ya ga maganganun duniya da maganganun maluma, ya ɗauki cewa wa'yansu ayoyi, ayoyin nan almutashabihatu, akwai tsarin da Allah ya yi a kansu. Allah yana cewa warasihuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullu min inda rabbina. Duk wanda ya zan babban malami, ya kai malami, to lalle in ya kawo ga irin waɗannan ayoyin waɗanda in ka fassara su akan zahirin su za su ba Allah siffan mutane, to abin da a gare ka in ka kawo bisa ga waɗannan ayoyin, kawai ka ce Allah shi adda masaniya ga waɗannan ayoyin. Kun gane magana na? Ko kuma in ka kawo ga hadisai ka ce Allah, manzon Allah da ya haɗu wannan shi ya san abin da suke nufi. Kun gane magana na? To nan ne ya wa'annan ayoyin kamar wa'annan iri ne, kamar irin Ar-Rahmanu alal arshistawa, irin a'amintum man fis sama'i an yakhsifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur, irin ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal amalu salih yarfa'u, irin was sama'a banaynaha bi aidin, irin tabarakallazi bi yadihi al-mulku, irin yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujud. Iri-irin wa'annan ayoyi, iri-irin hadisai, irin hadisin qalbul mu'mini baina asbu'aini min asabi'ir Rahman, irin irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama', iri-irin wa'annan hadisan, irin yanzilu rabbuna ila sama'id dunya, dukkanin iri-irin wa'annan hadisan, irin hadisin da manzon Allah ya ce law annakum dulitum ahadakum bihablillahi bada ala Allah. Iri-irin wa'annan hadisan dukkaninsu idan ka kawo gare su da irin hadisin ga na kudusi na cewa iza taqarraba abdi, iza taqarraba ilayya abdi bin nawafil kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basarahu allazi yubsiru bihi wa yadahu allazi yabdishu biha wa rijluhu allazi yamshi biha. Ya zaka fassara wannan hadisi don Allah? Allah ya ce in ka bi zahiri ne kenan mutum zai koma Allah. Dolin dole in dai ka yi tafwidi ka ce Allah shi a masani da manzon Allah da abin da suka nuhi da wannan, ko kuma ka yi tawili bi ta'awilin yunazzihu subhanahu wata'ala an mushabahatihi bi halqi. To dan haka Ahlus Sunna mai adalci nan ne an ce wa qa'imun bi nafsihi, Allah ya wadatu da zati ne. Dalilin wadatuwa Allah da zati ne qauluhu subhanahu wata'ala ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ganiyyul Hamidu. Ya ku mutane, dukkaninku ku ne a masu buƙata zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, amma shi Allah huwal ganiyyu, mawadaci ne. Nan ne ya wadatar da anka ce alginal mutlaq, ita ce wadata wadda an mutlaqiya, Babu wani abu cikin halittar Allah wanda yake buƙata gare shi. Lal arsh walal kursiyu walal ardu walal sama'u wala tahatu wala fauqu wala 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 wala. Wallahu subhanahu wa ta'ala la yahtaju bi kulli shay'in min khalaiqihi. Allah subhanahu wa ta'ala qa'imun bi nafsi wa ganiyun anil mahall wa ganiyun anil jihati sit. Allah subhanahu wa ta'ala bai da buƙata da dukkanin jihohi guda shidda wa ma bainahuma, da abin da a tsakanin jihohin nan guda shidda Allah bai buƙata da shi. Baya da buƙata da al'arshi balle ya zauna bisa ko ya kwanta bisa, don ba jiki ba ne. Walaysa bi zi tarkibin, ba tsara shi an kai wa da an ka tsara ka ba, min nutfatin wa alaqatin wa mudghatin wa azmin wa ruhin. Ba haka Allah yake ba, ba zu tarkibin ba ne. Ballantana ka biɗi wurin zama, ballantana ya biɗi wurin kwanci, ballantana ya biɗi wurin tsayi. Allah bai da buƙata da wannan. Allah subhanahu wata'ala zatun, sa'annan ganiyun anil mahalli, sa'annan la yamallu anil qiyami fa yaquda wala anil qu'udi fa yaquma. Allah baya kosawa ga tsayi balle shi zauna, baya kosawa ga zama balle shi tashi. In an ka ce ma yaya Allah yake, ka ce Allah bai sama, Allah bai ƙasa, Allah bai gabas, Allah bai yamma, dukkaninsa da zati ne bai can. In ka ce to, in ka ce ko Allah da zatinsa bai sama, bai ƙasa, bai gabas, bai yamma, bai kudu, bai arewa, kenan babu Allah? A'a, akwai Allah. Shi ka gwadin akwai Allah dan shi bai da buƙata da waɗanga. Kun gane magana na? Shi ka gwadin akwai Allah dan bai da buƙata da suwa. Kuma haka ne. Wannan shine a cikakka aƙida ta salafiyya. Allah subhanahu wata'ala, ayoyin da na zo game da wannan, akwai aya ar-rahmanu alal arshi stawa, akwai a amintum man fis sama'i an yakhsifa bikum al-ardha fa idza hiya tamur, akwai ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal amalu salihu yarfa'u. Daga cikin ayoyin da masu waɗannan hujjoji ke kawo hujja akan Allah na sama, wa'annan ayoyin su ne manya-manyan ayoyin da suka kawawa da shi. Ar-Rahmanu alal arshi istawa, ita kalmar istawa ta zo wurin shida a cikin Alƙur'ani cikin Ar-Rahmanu alal arshi istawa, aya mai kamar wannan. Aya ta zo a cikin suratu Yunus, wadda Allah subhanahu wata'ala ke cewa Ar-Rahmanu alal arshi istawa. Na gani ta zo a cikin suratu Hud. Wannan ayat ta zo a cikin suratu Taha, Ar-Rahmanu alal arshi istawa. Sa'annan kuma aya ta zo a cikin suratul A'raf. Inna rabbakum Allahu allazi khalaqa as-samawati wal ard fi sittati ayyamin thumma stawa 'alal arsh. Wa'annan ayoyi sabbas sun zo a cikin Alqur'ani wuri shida, kamar wanda Imamu Zahabi ya faɗa a cikin littafinsa Kitabul Arsh, juz'i na 2, mutin shahi na 5, ya kawo ya ce wa'annan ayoyi sun zo, hadisai sun zo wa'anda yake zahirin su in ka diba za su gwadi Allah na sama. Wa'ansu in ka diba za su gwadi zahirin su Allah na akan al'arshi. Wa'ansu ba ayoyi idan ka diba akan wada maluma na kawo, za ka dibi sun gwadi Allah na ko ina, kamar huwa ma'akum aina ma kuntum, kamar can Allah subhanahu wataala da ya ce ala innahu bi kulli shay'in muhidun, Allah ya zagaye komi. In ka fassara shi kan zahiri, ya zaka ce nan ne? Duk maluma sun yi maganganu akan waɗannan ayoyin, kamar wanda za mu koro waɗannan bayanai na waɗannan maluma da bayanan magabata tun manzo sallallahu alaihi wasallam har abin da ya kawo ƙasa. Wannan ina shin hida ne game da waɗannan ayoyin. Sai gaya hadisi ya zo ingantacce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da waɗannan ayoyin. Na ɗaya, za mu hara da magana akan irin aya ar-rahmanu alal arshi stawa. Mun dai san al'arshi halitta ce ta Allah. Allah yana cewa rabbul arshil azim, shi Allah ubangijin al'arshi na mai girma. To Allah bai da buƙata da al'arshi, bai da buƙata da shi, ballantana ya Hausa. Abinda mujassima ke cewa, ranar alkiyama za a to da al'arshi, Allah ya ƙara ba manzon Allah, manzon Allah shi zauna. Haka su Ibnu Zaguni sun kace a cikin littafansu. Littafan suna da duk muna da su da maganganun mujassima. Wa kullu ma jaa bi lafzin yuhimu awilhu aw qul fihi rabbi a'lamu aw min duni juz'iyatihi aw jassa min ana Awilu aw qul fihi rabbi a'lam. Wa zubtida'in wa atizalin fusika min gairi takfirin siwana fillika aw qala bil kulli rabbi a'lama min duni juz'iyatihi aw jassama. Kakkai da kaza cikin mujassima, wai ga mujassima ne, suna jikintar da Allah, suna cewa Allah na da jiki. To duk wanda adda aqida ne tabbata ma Allah yana bisa al'arshi zaune, ya daidaita akan al'arshi, to wannan ya shiga cikin mujassima. Naka duk mai wannan aqida yayi ƙoƙari ya tuba, ya tuba ma Allah. Babu wani hadisi wanda yake zahiri ne manzon Allah ya ce ayat Ar-Rahmanu alal arshi stawa tana gwadin Allah na saman al'arshi zaune. Babu. Babu maganar sahabi ko guda, babu magana ta tabi'ina, babu ta tabi'u tabi'ina, babu inda an ka ce Allah subhanahu wata'ala wannan aya tana dalili akan Allah ya daidaita a fassara kalmar istawa da daidaita, al-i'tidalu ko kuma al-istiqraru ko kuma at-tamakkunu, babu cikin Alqur'ani. In ka gani hadisi wanda aka ce manzon Allah ya fassara wannan aya Allah ya daidaita akan al'arshi da daidaita, da dai wannan kalma ta daidaita ko kuma tabbata ko kuma liƙewa ga al'arshi, na siyi wannan hadisi naira 100,000. In ka gane shi magana abin da yake da suna ta sahabi, na saye ta 100,000, cewa Allah ya daidaita akan al'arshi. Duk wanda a ahlus sunna mutum guda wanda zaka kawo ya ce ya fassara ga aya akan Allah ya daidaita da kalimar i'tadala ko kuma istaqarra ko kuma at-tamakkun, na saye shi naira 100,000. Wallahi billahi tallahi ka kawo. Bayan wannan istawa ɗin nan tana da fassara wajen guda takwas ga malumman luga. Tana da fassara guda takwas. Tana da fassara ita, tana da muhara da farko, tana da fassara alqasdu. Ka je ka diba tafsirin ka na Ibnu Kasir. Tana da fassara alqasdu inda Allah ke cewa huwa allazi halaka lakum ma fil ardi jami'an summa stawa ila samai aw summa ay summa qasada ila sama'i ay ila khalqi sama'i fasawwahunna ay fa khalaqahunna. Tana da ma'ana al-khalqu. Istawa tana da ma'ana at-tamamu. Istawa tana da ma'anan nan ta al-i'tidalu. Falamma balaga ashuddahu wastawa. Can da Allah subhanahu wataala cikin abin ga cikin suratu, can cikin suratu Muhammad, inda Allah ke cewa Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu, har can da ya kai cewa aya ga na cikin ayat fastagalaza fastawa ala suqihi wastagalaza fastawa ala suqihi yujibu zura'a. Fastawa ala suqihi yadda daidaita nan tana da ma'ana al-i'tidal. Ana magana ba akan sifar Allah bace, akan sifa ce ta minana ta cirin nan, irin yadda haci ke daidaita nan ne tana da wannan ma'ana. Kenan tana da ma'anar alƙasdu, tana da ma'ana alkhalqu, tana da ma'ana al'itidalu, tana da ma'ana at-tamakkunu, tana da ma'ana al-istiqraru, tana da ma'ana al'ulu, tana da ma'ana al-irtifa'u, tana da ma'ana at-tamamu, tana da ma'ana al-intiha'u, kamar yadda wannan ya kawo Ibn Hazmin az-Zahiri a cikin littafi ne Al-Fasl fil Milal wan Nihal wal Ahwa'i. Ina da shi mujalladi 4 na, ina da shi. Duk abin da na faɗi nan ina da littafi akai, kuma ina da ƙauli akai. Duk tana da wa'annan ma'ana. Mun kawo wajen ma'ana tara, dukkaninsu istawa na da ma'ana. Kana iya cewa in ta yi ta'adiya da kaza ma'anar kaza ta kabai, in ta yi ta'adiya da kaza ma'anar kaza ta kabai. To muna so ka kawo mana maluman arbiya, mu dai ba ƙauyawan arbiya muke ba. Alhamdulillahi, na wallahi in yana ja da ƙasa muna jawo shi, in ana jan na hau girgiri muna jawo shi. Duk abin da za ka faɗi ƙauli na nuhatu kusan mun san shi, mun karanta kusan Albaharul Muhidu, mun san duk abin da a ciki. Mun diba su irin su Ham'ul Hawami ina arbiya, mun san ma'ani na hurufil jarri, dukkanin su mun san shi. Mun san cewa huruful jarri ya nubu ba'dha an ba'dhin, sashin suna maye masashi. Yana yiwa ala ta to da ma'ana ila, yana yiwa fi ta to da ma'ana ala, ko kuma ta to da ma'ana fi. To nan ne ya ayoyi sun zo da yawa akan haka. Idan muka ce mu bi zahirin ayoyin ga na Alƙur'ani, to za ka ga wallahi wasu sun walwale wasu, kuma Ƙur'ani ba haka yake ba. Ba inda wata aya ta walwale wata aya, ba ta walwale aya.
Sai dai a ce wata aya na shahe wata aya, ko kuma wani wuri a shahe hukunci a ba aya, ko kuma a shahe aya a ba hukunci. Wannan don mun san ka'ida ce ta Alƙur'anin Allah subhanahu wata'ala, amma ba a samun tanakuri ga maganar Allah. To nan ne akwai ayoyi waɗanda nan nuna Allah na bisa al'arshi, zahiri na nika magana nan ne, kuma ba a kai nike ba. Waɗanda ke nuna Allah na akan al'arshi, akwai waɗanda ke nuna Allah na cikin sama. Mun san al'arshi ba cikin sama yake ba. Allah ya ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa. Zahirin wannan aya ya gwada Allah na bisa al'arshi. Nan ne Allah ya ce a amintum man fis sama'i. Sa'annan Allah ya ce a amintum man fis sama'i. Nan ne zahirin wannan aya, kai min adalci kai mai kallo na. Zahirin ta ya gwada Allah na cikin sama. Ko ba haka ba? Fi ɗin na tadullu ala zarfiyya. Kamar in ce Zaidun fil masjidi, Zaidu na cikin masallaci. To Allah ya ce a amintum man fis sama'i. Wala Allah ka ce fi ɗin ga tana da ma'ana ala. Ba manzon Allah ya ce haka ba. In manzon Allah ya ce ka kawo. Manzon Allah bai ce ba. Sahabban manzon Allah babu guda wanda ya ce. Tabi'ina babu wanda ya ce. Tabi'u tabi'ina babu wanda ya ce. Nan ne muna magana akan aqida. Akan aqida mi magabata na fassara aqida. Don haka ba wani dabaru za ka kawo ba, nan Qur'ani na. Kuma manzon Allah bai ba komi ba. Nan ne ya da Allah ya ce a amintum man fis sama'i. Wa'annan ayoyin dukkaninsu inda ke gwadin Allah na cikin sama zahiri, to dukkaninsu ba wata aya guda wadda adda hadisi ingantacce wanda manzon Allah ya fassara ta, ko kuma tabi'ina ko tabi'u tabi'ina. An batta akan zahirinta, zaka karanta ta haka nan ka batta, kakka fassara, kakka ce Allah na cikin sama. Shi at-tafwidi, kakka fassara. Abinda Imamu Zahabi ya ce a cikin mina nan, a cikin littafinsa Siyaru A'lamin Nubala, ina maimaita muku magana ga haka Imamu Zahabi ya tahi, haka Zarkashi ya tahi a cikin littafinsa, haka dukkanin malumma na sunna suka tahi, haka Hasanul Banna ya tahi a cikin Ar-Rasailu nashi, akan cewa dukkanin ayatu sifatul mutashabihat dukkaninsu amin ruha kama ja'at bila tafsirin. Haka Zahabi ya ce. Ko wallahi dan ahlus sunna ya yi ka zama, dan shi yayi Kitabul Arsh, yace amin ruha kama ja'at bila tafsirin, irin su Ar-Rahmanu alal arshi stawa. Shehu Abubakar Gumi yace da ya karanta Ar-Rahmanu alal arshi stawa cikin tafsiri ne Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, ya karanta a amintum man fis sama'i, yace hazihil ayatu ka gairiha min al ayatil mutashabihati numinu biha faqat. Bai fassara ba wallahi. Yace wa'annan ayoyin, wannan ayar da muka karanta kamar irin tata daga cikin ayatul mutashabihat, dan haka mun yi imani da ita, ba mu fassarawa. To kai mi a hujja kada ka fassara? To in har za ka fassara, mun yadda ka fassara, amma ya magabata na fassara, sahabbai da tabi'ina? A amintum ba fi sama'i, sai mu diba he Arrahmanu alal arshi stawa, wannan ta zo ko mun karanta a amintum man fi sama'i. Sai mu dawo ga can da Allah subhanahu wataala ce fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullahi. Duk inda ka juya zatin Allah na can. To sai mu ce zatin Allah na gabas, ko kuma mu ce yana yamma, ko kuma mu ce yana kudu, ko kuma mu ce yana arewa. Fa aina ma tuwallu, Allah ya ce fa thamma wajhullahi. Nan Allah ya ce kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Duk wanda akan duniya, akan ƙasa zai ƙare, zatin Allah zai rage. So sai mu ce Allah na bisa ƙasa. Wa'annan ayoyin sai a kula. Hadisi ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ce masa habbansa: hal tadaruna ma hadhihi allati fawqakum? Kun san wannan da asaman ku? Faqalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Faqala as-sama bainakum wa bainaha masiratu 500 amin. Tsakaninku da sama ta ɗaya zuwa tsakaninku da sama ta ɗaya tahiyar shekara 500 a gare ta. Hatta addaha sab'a samawatin, har manzon Allah ya lisa wasu sammai bakwai, tsakanin kowace sama da kowace akwai tahiyar shekara 500. Faƙalar Rasul sallallahu alaihi wasallam: hal tadaruna ma fawqa zalika? Kun san abin da an saman wannan? Faqala ashabu Rasul sallallahu alaihi wasallam: Allahu wa rasuluhu a'lamu. Allah da manzo ne adda sani. Faqala arshur rahman bainahu wa bainas sama'i sabi'a masiratu 500 amin. Tsakanin al'arshin Allah da sama ta bakwai akwai tahiyar shekara 500. Ana tare? Don Allah al'umma, ana tare? Wannan hadisi ka je ka diba Ka diba Daqa'iqul Isharat Ihtisarul Asma'i was Sifati, zaka gane shi, zaka ga wannan hadisi kuma ya inganta. Wannan hadisin ka je ka diba. Bayan manzon Allah ya ce tsakanin sammai bakwai da tsakanin sama ta bakwai da al'arshin Allah akwai tahiyar shekara 500. To can ka ce Allah na bisa al'arshi, nan ka dawo ka ce Allah na nan cikin sama. An samu ta'addudi wa in an ka bi zahiri, akwai Allah bisa al'arshi, akwai wanda a cikin sama. Zahiri nika magana, an samu ta'addudi. Nan ka dawo ka ce Allah fa aina ma tuwallu wujuhakum fa samma wajhullahi. Nan ba za ka ce min bi ilmihi ba, dan ba gidan tawili na muke ba. Mu a 'yan tawili, mu muka yadda da mu yi tawili mu ce bi ilmihi. Kila ba ku gane magana ta ba. Yu'minuna bi ba'd alkitabi wa yakfuruna bi ba'd. Wallahi haula sun yi imani da sashin Qur'ani, su duk inda ya daidai da ra'ayinsu wanda muka faɗa sai su ce mun kama, inda bai daidai ba sai su ce a'a, ba mu biya ku. To in ba ku bi mu ba, ku bi sunna, a bi sunnan manzon Allah, ko ba haka ba ne? Nan ne ga aya na kawo mai gwadin zahirinta yana gwadin Allah na ƙasa. Manzon Allah da ya dawo cikin wancan hadisi ya ce hal tadruna ma hadhihi allati tahtakum, kun san waga da a ƙasan ku? Suka ce Allahu wa rasuluhu a'lamu, Allah da manzo adda sani. Yace al-ard bainaha wa baina al-ard allati taliha masiratu 500 am. Tsakanin wannan ƙasa da ƙasa mai bi mata akwai tahiyar shekara 500 tsakanin su. Sai ɗaya sahabbai suka ce, sai manzon Allah ya ci gaba hatta adda hasab a ardi, har ya kidan ya ƙasa bakwai. Yace hal tadaruna ma tahta zalika, kun san abin da a ƙarƙashin ƙasa ta bakwai? Sahabbai suka ce a'a, Allah da manzo adda sani. Kai malam, ka san abin da manzon Allah ya ce? Law annakum dulitum ahadakum bihablin lahabada ala Allah. Da za a ɗaure gudanku da ya giya a sakai ƙarƙashin ƙasa ta bakwai yana horma Allah. Zahirin hadisi, dole ka yi tawili. In ba ka yi tawili ba, ka ce Allah na can ƙasa ta bakwai? Tambaya ni kai, za ka ce haka? Dole ka yi tawili ko ka ce kai, Allah adda sani da wanga, mun yadda. Dan dole duk wanda adawa ga aƙida wa ƙyale shi an kai, yana ta rashin kunya tun sama har ƙasa, tun Abdul Wahabi har ƙasa gare shi. Wannan aƙidar aƙida ce ta mujassima. Mu Ahlus sunna muke, muna ta maimaita muku, kuma aƙida ce ta Ahlus sunna. Nan ne ba ina kawo maganganu na wasu ba, zahirin Qur'ani ne muke magana akan shi. Sa'an nan fassarar manzon Allah muka so. To mi a fassara istawa? Istawa, ka je ka diba Sahihul Bukhari naka, babun babu minana, babun wa kana arshuhu alal ma, babin cewa can inda yake bayani akan al'arshin Allah cikin kitabu tafsir. A cikin kitabu tafsir, babun wa kana arshuhu alal ma'i, yana nan cikin Buhari, riwaya an Abil Aliya, istawa ai irtafa'a. Guda ta Mujahid, istawa ai irtafa'a wa'ala. Ka je ka diba istawa irtafa'a wa'ala. Ko Farfesa Mansur a cikin littafinsa Istiwa'ullahi alal Arsh ya rubuta wannan riwayat, kuma ita ya dogara akan ta. Da yana fassara istawa da i'tadala, Allah ya daidaita, amma na ji shi ga rediyo ya bari, ya bari, ya dawo, ya bari, wallahi ya bari. Bai fara cewa Arrahmanu alal arshi stawa, Allah ya daidaita, sai dai ya ce Allah ya ɗaukaka, ya yi musu wayo, ya leƙo. Don haka wannan ita ce aƙida ta Allah na sama. Ba mai fassara istawa da Allah ya daidaita, duk duniya babu shi. Wannan fassara ta Abul Aliya da waye da Mujahid ita ake bisa ga istawa, Allah ya ɗaukaka. To wace irin uluta? Ulu ma'anan, ɗaukaka ta ma'ana da daraja. Nan ne ya dukkanin maluma na duniya sun tafi akan farko. Za mu fara da babban malami wanda shine shugaban malamai, wanda yake duk wanda an malami magadi ne na shi awa fiyayyen halitta, ar-rasul sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ya ce kana Allahu wala shay'a ma'ahu, Allah bai gushe ba, babu komi tare da shi.
Lal arshu walal kursiyu wala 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 wala, ba wani abu wanda a tare da Allah. Albani, Shehu Nasiruddin Albani, ƙarƙashin wannan hadisi ya ce, wannan hadisi Albani, ka je ka diba Alhawi lil Fatawi na Albani, ya ce wannan hadisi kana Allahu wala shay'a ma'ahu, ma'anahu kana wala makana lahu. Daidai magana Dan Fodiyo, ma'anahu kana wala makana lahu. Abinda yake nuhi, Allah bai gushe ba, babu bigire tare da shi. Kenan huwa kana kama kana fil azal qabla al alami. Allah bai gushe ba, yana nan kamin ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai, ko gabas ko kudu ko arewa ko yamma. Allah yana nan wanda yake tun kamin ya yi halitta. Kana Allah wala shay'a ma'ahu. Kuma mu mun yadda da fassara Albani, saboda mi? Ita ce fassarar dukkanin maluman duniya. Daga ciki za mu dawo ga Imamu Zahabi. Imamu Zahabi cikin littafinsa Kitabul Arsh, mujalladi na 2, juz'i na 2, ga wani ne arai ni diba ni gani, kuma mujalladin ga biyu wanda aka arai garai a Shek Malam Abubakar Jibirin, Malam Abubakar Jibirin shi ya arama wannan wanga littahi. Sai ni zo ni gane shi wajen ne Kitabul Arshi, ni ɗauki mujalladi na 2, shahi na 5, abin da Imamu Zahabi ya ce: faslun الدليل على أن الله فوق العرش فوق المخلوقات مباين لها ليس بداخل في شيء منها الكتاب والسنة والإجماع. Kai, kama kanka jahili. Fasulun rabewa, addalilu hujjoji na zai zuba, ala anna Allah fawqa al'arshi, Allah ya rinjaye al'arshi, bai da buƙata da shi. Kai, ba fawqa al'arshi ba, malam ya ce fawqal mahaluqati, sama ga dukkanin halittu Allah ya rinjaye halittu ne. Huwal qahiru fawqa ibadihi, Allah ya rinjaye dukkanin halittu ne. Al'arshi ba halitta waye? Halitta Allah. Samai bakwai halitta waye? Halitta Allah. Mu ma halitta waye muke? Halitta Allah. Mala'iku halitta wata? Halitta Allah. Ƙasa halitta wata? Ruwa halitta Allah. Duwatsu halitta Allah. Dabbobin ƙasa dukkaninsu da ƙwari dukkaninsu halitta Allah ne. To Allah duk ya rinjaye su ga daraja da ɗaukaka, baya da buƙata da su. Huwal qahiru fawqa ibadihi, uluwu qadarin wa rif'atin wa darajatin. Ka gane ko? Ba hissiya ba. Huwal qahiru fawqa ibadihi. Wala Allah in ka ji wannan ya ce ad-dalilu ala anna la fawqa al-arshi fawqa al-mahluqati, sai ya ƙara ma ya ce mubayinun laha, Allah ya nisance su, bai liƙi da kowannen su. In ka ce yana nan liƙi da al'arshi kaka, in baka gane ba, ya san akwai masu cewa in ka zo cikin sama Allah na nan. Sai ya ce laisa bidakhilin fi shay'in minha, bai cikin komi na waɗanga. Allah bai cikin al'arshi, Allah bai cikin sama, Allah bai cikin ƙasa. Allah mi ina Allah ban sani ba, ka huta. Ina Allah yake wallahi ban sani ba, dan bai ce yana wani wuri ba. Ba a huta ba. Aka zo aka tambayi Ummu Salma, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an ka ce al-istiwa'u ƙaƙa, al-istiwa'u a hasara an ka tambaye ta, sai ta ce o'oi al-istiwa'u ma'lumun wal kaifa majhulun wasu alu anhu bid'atun. Wannan kalima ta istiwa'i, Imamu Zahabi a cikin Al'ulu lil Aliyyil Gaffari nashi, ka je ka diba wannan kalima ta istiwa'u, to ma'lumun an santa tana da cikin Alqur'ani. Al-istiwa'u ma'lumun, ba wai an san fassararta ba. Dan in ka ce an san fassararta, ni tara ni sani, kala tara, kala tara ni sani. Kai in ita dala ɗaya ka sani daidai ta. To ni na san istaqarra, na san atamakunu, na san al'ulu, na san al'irtifa'u, na san alqazu, na san alkha'u, na san attamamu, na san al'intiha'u. In kai ta guda ka sani. To wace aka nuhi? Ta ce ma al'itidalu, ta ce ma al'ulu, ta ce ma al'irtifa'u. Amma su Abul Aliya, ɗaliban Ibnu Abbasin, su Mujahid, su sun ka ce al'istiwa'u al'irtifa'u, irtafa'a wa ala, Allah ya ɗaukaka. Don haka wannan matsala wa matsala ce mai sauƙi. Sauran minti 5. To Imamu Zahabi, bayan Imamu Zahabi, sai wannan Ummu Salma ko mun yi magana yadda ta fassara wannan. Sai can da Buhari cikin hadisi ingantacce na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inna ahadakum idza qama lis salati, Fa innahu yunaji rabbahu. In ɗayan ku ya tsayu yana yin sallah, yana ganawa ne da Ubangiji ne. Ko kuma can da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa inna rabbahu bainahu wa baina qiblatihi, Allah na tsakani ne da tsakanin alqibla. Fala yabzuqanna ahadukum, kada ɗayan ku ya yadda ya toho miyo qibala qiblatihi, gaba gare shi, sashin alqiblati. Sai ɗan Imamu Ibnu Hajarin al-Asqalani ƙarƙashin wanga hadisi na Buhari ya ce fihi raddu, wanga hadisi raddi na ala man za'ama anna Allah ala al-arshi bi zati, ga duk wanda ya riya cewa Allah na akan al'arshi da zati ne. Sai hadisin ga Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal ard faliqal habi wan nawa munzilat tawrati wal injili wal furqan anta al-awwalu falaysa qablaka shay'un wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay'un wa anta az-zahiru falaysa qablaka shay'un wa anta al-batinu falaysa dunaka shay'un. Yace istadalla ba'du ashabina, inji Imamul Baihaqi a cikin al-Asma'u was Sifat, istadalla ba'du ashabina fi nabil makani lillahi, cikin kore bigire da Allah bi hazal hadisi, sun kawo hujja akan kore bigire da Allah ga Allah akan wannan hadisi. Ibnu Hajarin al-Asqalani ya faɗi wannan, me yake da suna, Imamul Baihaqi ya faɗi cewa Allahu la makana lahu, Albani ya faɗi cewa Allahu la makana lahu, Abubakar Gumi bai fassara ba ko kaka. Ibnu Abdul Bari Annamari a cikin At-Tamhidu nashi da ya koro, ya koro, ya koro, ya koro hujjojin masu cewa Allah na sama, ya kawo masu cewa Allah na ko ina, sai ya ce mi? Sai ya ce wa qad sahha fil ma'quli wa sabata bil wadihi min ad-dalili, ya dai inganta kawai ta kowane gehe, annahu subhanahu wata'ala lam yazal fi makanin, bai gushe ba, bai da bigire, walaysa bi ma'adumi, Allah bai da bigire kuma ba rasashe na ba, akwai Allah, bai da buƙata da wuri, bai sama, bai kasa, bai gabas, bai yamma, bai kudu, bai arewa, la fauqa wala tahta wala yamina wala shimala wala amama wala wara. Magana mai kawaidi ta hito. Mika gwadin wannan al-aqidatu salafiyya, Imamu Tahawi a cikin Aqidatu Salafiyya na shi kai, a cikin Aqidatu Salafiyya, in ka ce dan salafiyya kake, a cikin Aqidatu Salafiyya abin da Imamu wannan ya ce, Imamu Tahawi a cikin Aqidatu Tahawiyya, ka je ka diba ta, abin da ya ce wa huwa mustaganin alal arshi wa ma dunahu, Allah bai da buƙata da al'arshi da duk abin da a ƙasan al'arshi, Allah bai da buƙata da shi, bai da buƙata da shi, balle a ce yana bisa al'arshi. A'a, Allah dai ya ɗaukaka ga al'arshi, ba za ka ce yana bisa ba, shi a fasarar sahabbai. Sa'an nan ya tafi wani wuri ya ce wata ala anil hududi wal gayati wal adawati la tahawihil jihatu sit, dukkanin jiha shida ba su tara Allah, sama, ƙasa, gabas, yamma, kudu, arewa. Aqidatu salafiyya yana nan cikin, in fata ka bata da shi, ni ina da ita, ka taho in gwada ma. Yace ka sa'ilil mubtada'ati, kamar sauran halittu, al'arshi jihar sama yake, sammai bakwai jihar sama suke, ƙasa jihar ƙasa take, nan ne bangon wanga dama dama yake, kaza haure yake, kaza baya yake, kaza gaba yake, dukkanin su. Me Aqidatu salafiyya ya ce la tahawihil jihatu sittu. Shi da kaji mai Bada'ul Amali ya ce nusammillaha shay Allah kalashiya wa zatan an jihati sitti khali. Kaga ya daidai da Aqidatu salafiyya, ko ba haka ba? Can ga magana Imamul Baihaqi ko fa idza lam yakun shay bai fawqahu shay'un wala tahtahu shay'un lam yazal la fi makani, lam yazal fi makani, haka Baihaqi ya ce. Idan ya zan dai an ce saman Allah babu komi, ƙasa ne babu komi, to Allah bai da bigiri. Kuma ya ce sashin malumansu sun kan hujja da wannan hadisi. To ina kai ina kawa Allah bigire? Baka da hujjar wa Allah bigire. Bacci Imamu Zahabi, mun kawo magana ta manzon Allah kana Allah wala shay'a ma'ahu. Bayan mun kawo ta, mun kawo zance Ummu Salma, al-istiwa'u ma'lumun, mun ga wal an ka fassara shi, an san wannan kalima cikin Qur'ani. Wal kaifa, to yaya kalimar take fassara ta? Majahulun, ba a sani ba, kakka fassara, kakka sa. Wasu alu anu bid'a, tambaya ma akai bid'a ne, kan ma kai tambaya game da al'amarin istiwa'i. Sa'annan kuma wannan Mun yi bayani akan Imamu Zahabi, abin da ya ce game da ayatu sifati, da abin da ya ce kuma Allah bai cikin kowane cikin halitta ce, bai cikin al'arshi, bai cikin sama, bai cikin ƙasa. Allah dai kawai Allah na nan kawai, shi abin da ya dace ka tsaya a kai ne. Sa'an mun kawo magana Ibnu Abdul Barri Annamari a cikin At-Tamhidu. Ibnu Salahi a cikin Alfatawa nashi ya ce la makana lahu. Ko gardama Ibnu Hazmin Az-Zahiri ba kai ba, amma da ya karanta ala innahu bi kulli shay'in muhidun, ya ce oi, waga aya fa haza yujibu laluratan. Ya ce ilimi na laluri ka san Allah subhanahu wata'ala la makana lahu, ba ma sai an karanta sheka ba. Shi a ilimi laluri abin da ba ma sai an karanta sheka ba. Haka Ibnu Hazmin Az-Zahiri ya ce a cikin Al-Fasl wal Milal wal Ahwa inashi, haka ya ce. To dan haka al'umma wane na ya rage ciki? Usmanu ne dan Fodiwe, sai shi wanga namu, Allah shi ƙara mai yadda. Babu lokaci, wannan matsala tana awa 3, amma babu lokaci, mun kawo ƙarshe. Usmanu ibn dan Fodiwe ya rubuta littafi Mi'rajul Awami ila Sama'i Ilmil Kalami, ya ce Allah bai sama. Ya rubuta Tanzihu Rabbinal Quddus, ya ce Allah bai sama. Ya rubuta Usulul Dini, ya ce Allah bai sama. Ya rubuta abin nan me yake da suna Umdatul Bayani, ciki ne ya ce Allah bai sama. Shi ta kaka za ka towa kawa Shehu Usmanu ƙarya? Kuma wannan ita ce aƙida ta Ahlus Sunna. Ga Ulumul Mu'amala nashi, ciki ya ce Allah bai sama. Mir'atu Dullabi, ciki ya ce Allah bai sama. Duk littafin ɗan Fodiyo na Shehu Abdullahi, in ka taƙaita ɗaya ga Diya'u Ta'wili dinai, zaka ga ya ce Allah bai sama. Shehu Abdullahi Muhammadu Bello a cikin abin ga dinai Infaqul Maisuri ya ce abin da Shehu Usmanu ya rasu har yana karantar da mutane ita ce aƙida ta Ahlus Sunna. Daga ciki wala jihata lahu wala maka ganiyun anil mahalli wal muhassis, wala jihata lahu wala makana, bal huwa kana kama kana fil azal qabla al alami. Haka Shehu Dan Hodo ya ce. A Shehu Nasiruddin al Albani ya ce aljariya qalat Allahu fis sama, ya ce wallahu laysa lahu makanun. Bai tsaya nan ba, ya ce bittifaqi jami'i ulama'il Islami, dukkanin maluman musulunci sun yi ittifaqi. To kaiwa in baka cikin maluman musulunci, kai kai hita. Ka gane magana na? Albani ya ce ka karyata shi. Dukkanin wa'yan malumma ne Ahlus Sunna, kuma mun yadda da su, dukkanin su mun yadda da su. Imamu Tahawi ya ce wa huwa mustaganin anil arshi wa ma dunahu, Allah bai da buƙata da al'arshi da duk abin da aka san al'arshi. Ya ce wa ta'ala anil hududi wal gayati wal adhawati la tahwihi al jihatu sittu ka sa'ilil mubtada'at. To wane na adda saura? Wane na adda saura? Dukkanin wa'anga suna a maluman sunna na duniya, kowa ya san da su. Fakhruddin Razi ya ce ƙarƙashin can wa ya hamilu arshe rabbika fawqahum yawma izin samaniya, ya ce bai koyewa a ce mala'iku takwas na tallabe da al'arshi, a ce suna tallabe da mahaliccinsu, bai yiwa a ce su a tatto sun tallabe Allah al'arshi kenan. Don haka waɗannan ayoyin in ka kawo su babu komi, ka ce Allah shi ya san abin da ya kanuhi da wannan aya, ka wucewa ka huta. Ka gane ko? Mufawili na auka law mufawili na au mu'awwilina kalawwalina au kalahirina. Ka gane ko? In tafwili haka Hasanul Banna ya ce cikin Ar-Rasailu nasha, Ar-Rasailu, Majmu'atur Rasail, ina da shi. In Tajdidul Islami, shugaban suna shi a shugaban Tajdidul Islami, haka ya tahi. Mun waɗa aqida ta manzon Allah, kana Allahu wala shay'a ma'ahu. Albani ya fassara hadisi ya ce ma'anahu kana wala makana lahu. Duk duniya babu wanda yawa Albani raddin ga. Duk duniya babu wani malami na Ahlus Sunna wanda ya ce Allah na sama da zati ne, babu shi. Cewa da kuke yi Allah subhanahu wataala yana cewa subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Allah ya tahi da annabi, ga bayani nan, subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Ga illa can, illa da tassa Allah ya tahi da manzon Allah sama, ba dan yana sama ba, ba dan yana sama ba, dan ya gwada ma manzon Allah ayoyi ne. In baka da arbiya ka je ka yi. Wallahi duk wanda ya kawo hujja ayar ga hujja kan Allah na sama, ya kahirta, ya kahirta.
Dan Allah ya faɗi dalili, kai ka ce a'a dan yana sama. To kai ka ƙarya ko Allah? Manzon Allah bai faɗi ayoyin da ya gani ba? Ya ga sammai bakwai, ba ayata ba? Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albabi allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan liyash subhanaka faqina azaban nari. Kaga sammai bakwai aya na, ƙasai bakwai aya na. Allah ya tayi da manzon Allah ya ga Baitul Ma'mur, kullum mala'iki 70,000 ka sallah ciki, ba su koma sallah ciki. Manzon Allah ya ga al'arshin Allah, manzon Allah ya ga Sidratul Muntaha, manzon Allah ya ga mala'ikun Allah, manzon Allah ya ga sammai bakwai gaba ɗaya, ga sunan aya na. Kai ɗungurungun manzon Allah wasu sun ka ce ya ga Allah ce. In ka ce dan Allah na sama yayi magana da manzon Allah, to nan ne yawa wa kallama Allahu takalima, ina an kai ta? Allah ya ce mi? Falamma tajalla rabbuhu lil jabali fasara mi fasa'iqa Musa, ko ba haka ba? Fasara dakkan, duce ya zami ya nike, Musa ya yi mi ya suma. To nan na an kai shi Misira, Duri Sina, to nan Allah ya bayyana. Fassara falamma tajalla rabbuhu lil jabali, shin bisa duci Allah ya bayyana? Eh, ka fassara, dole kai tawili ko kuma kai tafwidi. Mu wallahi bisa ga adalci duka magana ga, wallahi da akwai Ahlus Sunna wanda ya tayi akan Allah na sama, wallahi da zan faɗi. Abdul Qadir Jelani ana kawo hujja game da algunya tashi, ya kawo wa'annan ayoyi duk tafwidi yayi. In baka gane ba, ƙarshe cikin magana te sai ya ce wa yanbaghi idlaqul fawqaniyyati ala Allah ta'ala ala annahu istiwa'ullahi ala al'arsh. Dole na a saki fauqaniya ga Allah, a yi idlaƙinta, a ce Allah ya rinjaye kowa. Idlaqil fauqaniyyati za a yi ala annahu istiwa'ullahi, istiwa'u zati ala al'arsh, akan cewa ɗaukakar zati ta akan al'arsh. Fauqaniyya can dai duk tana nuhin Allah subhanahu wata'ala irtafa ala zati. Istiwa'u nan ne istiwa'in da Abdulkadir Jilani ke magana, ba wai yana magana akan istiwa'i na daidaita ba, a'a, istiwa'i na irtifa'i, na irtifa'a shine yake bayani. Da haka wannan matsala duk duniya wanda ya ce ya shige ta, wallahi sai ya faɗa cabo. Shi yasa ga duk mai wannan akida da ka fara magana da shi sai ya ɗora faɗa, ya ɗora hitina. Wallahi haka suke yi. Ina iya in tuna, saura minti nawa? Minti 8, to zuwa da minti 10 mu tsaya nan. Ina iya in tuna Mallam Musa Lukuwa ya turo an ka ɗauke ni nan ne gidanmu. A'a, tana isuwa. An ka ɗauke ni an haka mai ni akan Allah na sama. Kai ka ce Allah na sama, ni ce awo. He, Allah bai sama, ni ce awo. To yana ina? Ni ce ina ni sani. Arrahmanu alal arshi stawa, ni ce ya manzon Allah ya fasara? Fa buhital lazi kafara. Sai ya gigici, sai ce kai nan gidan kuna. Wala haka ɗaya ya fara. Ga yara ne tsatsaye, sannan wasu mahaukatan yara ne masu wakilta te suna zagin mutane. Wallahi sannan ba su ma cikin addini. Za yanzu na sun kato suna ta zagin mutane, sannan ba su ma wurin kuma. Billahi lazi haka an kai ya yi zage-zage bai da nice ka fassara min kaka manzon Allah ya fassara ta, yayi tsuru-tsuru. Haka Mallam Ahmadu mai dan hannu, alƙalin mallamai, ya taice inda Mallam Bello Kofa ya ce mu mun ka ce Allah na sama. Oha ya yi dariya ce. Bayan malam ya daga, sai ɗaya ni ce a karama kallahu, ina ka ga an ce Allah na sama? Ya ce ina kai aina anta bi qaulihi subhanahu wa ta'ala ar-rahmanu alal arshi istawa. Ni ce kaifa fassara nabi sallallahu alaihi wa sallam hadhihi al-aya? Fassir hadhihi al-aya ala tafsir ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam. Fa in kana hunaka hadithun alladhi fassara an-nabi sallallahu alaihi wa sallam kalimata istawa bi irtafa bil i'tidali, hatini bihi in kunta min as-sadiqin. Fa buhita. Amma shi ban ce mai allazi kafara ba. Dan haka al'umma babu lokaci a kula. Wannan aƙida ita ce aƙida ta Ahlus Sunna Allah subhanahu wata'ala qa'imun bi nafsi, ya wadatu da zati ne, bai da buƙata da komi. Allah baya da buƙata da komi. Kana Allahu wala shay'a ma'ahu. Ka gane ko? Ehe, ma'ana kana Allahu wala shay'a ma'ahu. Allah bai tare da komi. Al'arshi sama da mi bai cikin komi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. اللهم وفقنا لاتباع السنة النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.